Kar ka yadda, kar ka yadda ka je gaban Allah da haƙƙin mutane akan ka. Kar ka yadda, kar ka yadda ka je gaban Allah ka ɗauko kaya masu yawa, masu nauyin da za su kai ka wuta. Gashi dai kayi sallah, gashi dai kayi azumi, gashi dai kayi hajji, gashi duk wani aikin lada kayi, amma Allah sarki, bawan Allah, ka ɗauko haƙƙin mutane a kanka, wallahi sai ya ɗauke kai kai ka wutan jahannama. Wannan mutumin da kace zagin shi, kana cewa mazinacin banza, saboda yayi zina ka zage shi, wallahi daga sallan ka za a ɗauka a biya shi. Yayi zinan, amma daga sallan da kace yi kana cewa shi mazinaci ne, za a ɗauka a sallan ka a bashi. Wannan kawar naki da ke cewa ba ta yin sallah, kina munafurcin ta, to ke an yadda kin yi sallan, amma ita kike ma sallan. Ran tashin alkiyama ke kika yi sallan, amma ladan ki za a ɗauka a bata, ita da bata yi sallan nan ba za a ɗauka a bata. Saboda haka kar ka yadda ka buɗe bakinka ka yi magana akan wani, kar ka yadda ka ɗauki hannunka ka zalunci wani, kar ka yadda ka ɗauki dukiyan wani, kar ka yadda ka shiga haƙƙin ɗan adam, kar ka yadda. Wallahi idan ya zama dole, idan ya zama dole babu makawa sai ka yi zunubi, to ka yi zunubin da ke tsakaninka da Allah, saboda idan Allah ya so zai yafe ma. Amma kar ka yadda ka zalunci mutane, kar ka yadda. Allah baya yafi wannan. Mutane sun kasa fahimtar wannan. Mutum zai je ya sace kuɗin ƙasa, ya zalunci mutane, ya ci amanan mutane, ya ɗiba haƙƙin da ba nashi ba, ya je ya biya umara, ya tafi umara. Idan ya je umara, wai ya je ya rungumi Ka'aba yana kuka, wai yana cewa, "Ya Allah, ka yafe mu." Ta ina Allah zai yafe ma? Ta ina Allah zai yafe ma? Sai ka mayar ma mutane haƙƙinsu. Idan zaka koma kwana a cikin Ka'aba saboda tsabar yawan roƙon Allah, to wallahi idan ka ci haƙƙin mutane, idan baka mayar musu ba, Allah ba zai yafe ma ba. Sai ka mayar musu da haƙƙinsu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya kare mu. To daga cikin zunubai, wato bayan.